Babu wani abu ga mutum mai nasara wai sunan wannan abun hutu, babu wannan abun. Mutum kawai daga lokacin da ya tashi ya fara neman sa'ada da farin ciki, to daga lokacin ya fara nisa da sa'ada da farin ciki. Daga lokacin da ka tashi kana son yaya zan yi in samu farin ciki, yaya dan yi in ji daɗi, in samu kwanciyar hankali, to kullum kana ƙoƙarin ka samu wannan abun ne, kuma duk wayan gari da za ka yi kana nisa ga barin wannan abu. Sa'adan da ya fi kowanne da farin cikin da ya fi kowanne shine lokacin da baka san yadda ake samun sa'adan ba balle ka nema. Shine lokacin da kake yaro, da lokacin da kake da ƙuruciya, da lokacin da kake tasowa. Tun daga shekara 1 har zuwa shekara 15, a wannan lokacin ne mafi yawan farin cikin mutum yake. To kuma a wannan lokacin ma ba a rubuta wa mutum zunubi. A wannan lokacin ma ƙila mahaifiyansa da mahaifinsa suna raye, ‘yan uwansa da abokansa duka ana rayuwa na jin daɗi. Wata jazubul khulasa'i kasatin bihamil unsi a azabin min sulafati sarhadin, ana cikin walwala da farin ciki. Amma da zaran an kai shekara 15 an fara rubuta maka zunubi, to duk wayan gari da za ka yi kana ƙoƙarin wai ka isa zuwa ga wani dama don ka ji daɗi, kuma duk wayan gari da za ka yi daɗi yana nisa da kai, nutsuwa yana nisa da kai, farin ciki yana nisa da kai, har zuwa lokacin da za ka je ka haɗu da Allah. Farin ciki yana cikin bautan Allah da kuma neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala.